Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa. Tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. Ga kanun labaran. Za ku ji cewa jami'in kwastan ya mutu yayin amsa tambayoyi a majalisar wakilai. An gabatar da ƙudurin yin gyara ga dokar masarautar Sarkin Musulmai. Haka zalika za ku ji cewa an kashe aƙalla mutum 13 a zanga-zangar Kenya. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta bayar da sammacin kama tsohon ministan tsaron Rasha. Za ku ji cewa gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya shaida wa manema labarai cewa taron inganta zaman lafiya da tsaro da aka gudanar a Katsina ya sha bamban da wanda aka gudanar a baya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani jami'in hukumar kwastam ta Najeriya ya mutu yayin amsa tambayoyi a majalisar wakilai. Wata sanarwa da shugaban kwamitin harkokin yaɗa labarai na majalisar aikin ya fitar a ranar Talata ta ce jami'in ya gamu da yanayi na rashin lafiya yayin amsa tambayoyin, al'amarin da ya faru da misalin ƙarfe 1 na rana. Ya ce jami'an lafiya a asibitin majalisar wakilan sun yi ƙoƙari wajen baiwa jami'in kulawa, amma sai rai ya yi halinsa. Sai dai majalisar bata bayyana asalin jami'in ba domin martaba iyalansa. An gabatar da ƙudurin dokar yin gyara ga sashe na 76 kashi na biyu na dokar ƙananan hukumomin jihar Sokoto a gaban majalisar dokokin jihar. Ƙudurin dai ya janyo cece-kuce, kasancewar ana ganin idan aka amince da dokar za ta rage ƙarfin iko na mai martaba Sarkin Musulman Najeriya Sa'adu Abubakar na uku. Bayan gabatar da ƙudurin a zauren majalisar, nan take aka yi masa karatu na farko da na biyu, sannan aka miƙa shi ga kwamitin da ke lura da ƙananan hukumomi da masarautu. An baiwa kwamitin kwana 10 domin tattaunawa tare da gabatar da rahoto a zauren majalisar. Idan aka amince da dokar, za ta soke gyaran da aka yi na shekara ta 2008 wanda ta baiwa Sarkin Musulmai damar naɗa hakimai da iyayen ƙasa kai tsaye. Hakan na nufin Sarkin Musulmi ba zai iya naɗin irin waɗannan muƙaman ba sai har ya samu sahalewar gwamnan jihar, kamar yadda aka yi a gabanin shekarar ta 2008. A kwanakin baya ne gwamnan jihar Ahmadu Aliyu ya sauke wasu daga cikin hakimai da masu riƙe da masarautun gargajiya da ke jihar. Aƙalla masu zanga-zangar nuna adawa da ƙarin haraji a Kenya mutum 13 ne aka tabbatar da mutuwarsu a birnin Nairobi bayan da suka mamaye harabar majalisar dokokin ƙasar, jim kaɗan bayan da 'yan majalisar suka amince da sabon tsarin ƙarin haraji. Rahoton sun nuna cewa mutane da dama sun jikkata sakamakon hargitsin da ya biyo baya yayin da 'yan sanda suka yi yunƙurin hana masu zanga-zangar shiga harabar majalisar. Kafofin yaɗa labarai cikin gida sun kuma bayar da rahotannin cewa an kwashe 'yan majalisa cikin gaggawa zuwa wasu gine-gine da ke kusa. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta bayar da sammacin kama tsohon ministan tsaron Rasha da kuma babban hafsan sojojin ƙasar. Aƙalla kotun sun ce ana zargin mutane biyu da aikata laifuffukan yaƙi da cin zarafin bil'adama. A lokacin yaƙin Ukraine, ana zargin manyan jami'an sojojin biyu da keta dokokin ƙasa da ƙasa ta hanyar ƙaddamar da hare-haren kan ababen more rayuwa na farar hula da kuma gaza takawa sojojin da ke ƙarƙashin su birki. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da kotun ke bayar da irin wannan sammacin kan jami'an gwamnatin Rasha, inda a watan Maris ɗin shekarar da ta gabata ta bayar da sammacin kama shugaba Vladimir Putin. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa maso yammacin Najeriya, ya shaida wa manema labarai cewa taron inganta zaman lafiya da tsaro a yankin da aka gudanar a Katsina ya sha bamban da wanda aka gudanar a baya.
Da kuma dagewa, abin da yake da ɗan bambanci da sauran tarurrukan da ake, wannan ya nuna irin dedication da kuma dagewa da kuma abun nan ya gwada mana cewa ya damu kowa. Mutane ne da suke ma abin ɗaukar sakai na kashi, yanzu kuma kowa ya gane cewa idan bai dage ya shiga cikin wannan lamarin ba, to abin na iya shafa kowa, kowa kuma na iya zama victim na wannan abu. Ka ga yadda jiya aka kai har mangariba.
Duk da sarakunan mu da duk gwamnonin nan da kowa aka zauna tun safe har magariba, yau kuma aka faruwa tun ƙarfe 8 na safe har muka kai wannan lokacin. To abun ban sha'awa ne. Na biyu, a wannan bambancin shi da sauran tarurrukan da ake shi ne mun kafa sakatariat yanzu da wakilcin kowane mutum ɗaya daga kowace jiha.
Wato wani ɓangare za a riƙa tuntuɓar juna.
Yawwa, da kuma mutum biyar daga UN agencies ɗinsu. So za mu zauna da su a hito da report. A hito da report ɗin nan kuma ba wai a hito da report kawai ba, za a hito da action plan na abubuwan da za a yi da lokacin da, yawwa, da kuma lokacin da za a yi su da kuma wa zai yi su.
Wato dabarun yadda za a yi aikin. Yaushe za a yi hakan?
Wannan cikin sati 3 muke son mu samu wannan. Da mun same shi, mu gwamnoni za mu zauna tare da duka agencies na UN mu ce to ga abin da muka yi a gire. Kowa ya ɗauki ɓangaren da yake ganin shi ne ɓangaren da zai yi aiki a kan shi domin mu samu mafita kuma mu je mu yi aiki, domin mun fahimci cewa wannan matsalar tsaron ba wai maganar bindiga ba ce da baka da kwari ko da wuƙa, a'a, magana ce ta ya za mu yi mu inganta tattalin arzikin mutanenmu, yadda za su fita daga cikin talauci, yadda matasanmu za su samu aikin yi, sannan kuma mu ga yadda za mu yi abin da Allah ya hore mu na aikin noma, mu ga yadda za mu haɓaka mu taya mutane saboda arzikinsu ya inganta. In arzikin mutane ya inganta suka samu aikin yi, ko ka ce wa mutum ya je ya yi wannan harkar ba zai yi ta ba, don ba wanda ke yin ta cikin jin daɗi. Ko su bandit ɗin da ke daji ai za su so su zo su zauna cikin mutane su ji daɗin dukiyar da suka sata, amma wannan matsalar ta hana su iya shigowa su yi mu'amala da jama'a.
Akwai zama da kuka yi kuka rufe ƙofa da su jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da suke raya ƙasashe da kuma ku gwamnoni da wasu ƙwararru. Me kuka cimma matsaya takamaimai ta yadda za a shawo kan matsalar?
Abin da muka cimma matsaya a kan shi, taro ne muka yi wanda muka gaya ma kanmu gaskiya. Ga matsalolin ku gwamnoni, kuma UN ga matsalolin irin abubuwan da kuke hitowa da su, mu ga yadda muke son ku hito da su, kuma yadda kuke tafiyar da ayyukan gwamnatin ku ga yadda muke. So mun kalli matsalolin a bayyane, ba mu ɓoye komi ba. Maganganun da ba za mu iya yi gaban 'yan jarida ba mun yi su a tsakaninmu, mun gaya ma junanmu gaskiya, kuma mun gaya ma mutanenmu gaskiya cewa ga hanyar kuma ga mafita, kuma ita kaɗai ce mafita.
Amma wasu na da ra'ayin cewa ba ku gayyato waɗanda su ake zargi da wannan matsala ba, a ji tunaninsu, a ji shawarwarinsu, a ji hanzarinsu. Ku ya ku kuke wannan tunani, ba ka ga kun baro wani abu a baya?
To ban san su ke da matsalar.
Kamar 'yan bindiga ɗin ana cewa kamar an san inda suke, kamata a ji ta bakinsu, a ji tunaninsu.
To wannan kuma ya rage wurin ku 'yan jarida, don ni kan ban san inda 'yan bindiga suke ba, so ban san inda zan kira su ba su zo mu tattauna da su. Amma ku in kun san inda suke, ku tambayo mu su menene ra'ayinsu, meye bukatunsu, sai ku gaya mu, in muna iya sai mu yi abin da ya dace.
Kun sa wa kanku lokaci, wata kaza, shekara.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tasharmu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.